Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin qa'idil ghuril mahajjalin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kamar yadda muka saba, yau ma za mu karanta tarihin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda jin tarihin sahabbai yana ƙara wa mutum imani da ƙwarin gwiwa da kuma ƙara dagewa da himma akan sha'anin addininsa, musamman idan muka ji irin gwagwarmaya da suka yi da kuma irin yadda suka taimaka wa addinin Allah. Saboda haka a yau za mu karanta tarihin wani babban sahabi da ake kiran shi Sumamatu bin Usal. Sumamatu bin Usal, da yawa mutane ba su cika damuwa da bincike akan sunayen sahabbai domin jin tarihinsu ba. To kuma yana da kyau a ringa bincika irin waɗannan sunaye domin sa wa 'ya'ya saboda albarkar waɗannan sahabbai na manzon Allah. Sumamatu bin Usal wato yana daga cikin manya-manya daga cikin shugabanni. Shi yasa malam mai tarihi ya ce fi sanati sadisati lil hijrati, a shekara ta shida da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, azamar rasulu salawatullahi alaihi an yi wasi'a wato nitsaqa da awatihi ilallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin ya yalwata, ma'ana ya buɗe kiransa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fakataba thamaniyata kutubin ila mulukin arabi wal ajami. Manzala sai ya rubuta, ko yasa aka rubuta, tunda shi manzala baya rubutu baya karatu, amma ya fi masu karatu da rubutu kuma ilimi. Duk wanda ka ga ya karatu ko rubutu, to ya samu ilimi ne daga manzon Allah. Na haka idan ka ce annabi ya rubuta kaza, to ya sa a rubuta kenan ake nufi. Saka manzala salama sai sa aka rubuta wasiƙu guda takwas ila mulukil arbi wal ajami, zuwa sarakunan Larabawa da kuma sarakunan waɗanda suke ba Larabawa ba. Wa ba'asa biha ilaihim yad'uhum fiha ila al-islam. Ya aika musu wannan wasiƙu yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Kamar yadda aka sani, lokacin da manzo Allah sallama ya je Madina ya ci gaba da yaɗa addini, amma kafin zuwansa Madina akwai wani babban sahabi wanda shine ambassador na farko na manzon Allah, wanda tuni ya riga ya yaɗa musulunci, babu wani gida a Madina wanda musulunci bai shiga ba. Haka da manzon Allah ya je kawai sai aka ci gaba da aiki. Da aka ci gaba da aiki sai ya zama ya fuskanci ƙalubale da yawa. Qurayshawa suka ci gaba da sharrin su kamar yadda suka yi mashi a Makka, sannan kuma aka samu ƙarin wa'insu maƙiya na Yahudawa, sannan kuma ga munafukai. Amma wannan bai hana manzon Allah ci gaba da yaɗa kiransa da da'awarsa ba zuwa ga Allah. To lokacin da aka yi yaƙin Badar, sai zama wannan yaƙi ya zama wani mabuɗi wanda musulmi suka ƙara samun ‘yanci. Dama hijira daga Makka zuwa Madina shine ‘yanci na farko da addinin musulunci ya samu. Musulmi suka samu dama suna addinin su irin yadda suke so ba tare da tsangwama ba. To ‘yanci na biyu da kuma buɗi da ya samu shine da aka yi yaƙin Badar. Aka kakkashe manya-manya daga cikin Qurayshawa, aka kama wa'yansu. To sai musulmi suka ƙara samun ‘yanci, musulunci ya ƙara samun zama yadda ya kamata. To shine a wannan lokaci da manzo Allah ya ga musulunci ya samu zama sosai kuma ya samu nasarori, to abu na gaba da zai yi shine ƙara buɗe da'awarsa da kiran manya-manyan mutane kuma su shigo zuwa ga addinin Allah. To shine rubuta wasiƙu guda takwas zuwa sarakuna, domin su sarakuna suna da tasiri akan waɗanda suke mulka. Idan sarki ya sallama wa lamari, to mabiya gaba ɗaya za su sallama su ma su shigo a yi da su. Don haka daga cikin waɗanda annabi ya rubuta wannan wasiƙu akwai Sumamatu bin Usal al-Hanafi. Akwai Sumama. Wala garwa, wannan ba mamaki. Fa Sumamatu qailun min aqyalil arbi. Shi Sumamatu ɗin nan yana daga cikin masu faɗa a ji daga cikin manya-manyan Larabawa a cikin jahiliya. Wa sayyidu min sadati Bani Hanifatal marmuqin. Sannan yana daga cikin wato shugabanni daga shugabannin Bani Hanifa waɗanda suke manya-manya. Wa malikun min mulukil Yamama. Sannan shi sarki ne daga cikin sarakunan Yamama. Alladhina la yu'ta lahum amrun La yu'salahum amrun, wa'inda ba a saba lamarinsu, duk abin da suka faɗa haka za a yi, ba a ja da su. Talaka Sumamatu risalatin Nabi alaihi salatu wassalam biziraya. Wato shi Sumamatu ya karɓi wasiƙar manzon Allah a wulaƙance, wal i'radi, da kuma bijirewa. Ma'ana ya karɓe ta, ya karanta, ya ji abin da ta ƙunsa, manzon Allah na kiran shi zuwa ga addini, amma sai karɓa abin a wulaƙance da kuma bijirewa, ma'ana bai yadda da maganan kiran da manzon Allah ya mishi zuwa ga addininsa ba. Wa akhazatu al-izzatu bil ismi, sai girman kai da ji da kai ya kama shi. Fa asamma udhnayhi an sama'i da'awatil haqqi, ya rufe kunnuwansa daga sauraron gaskiya, wal khair, da alkhairi. Thumma innahu rakibahu shaytanuhu fa agharahu bi qatl rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ai daga wannan ne ma sai ya ƙara jin ƙiyayya ta manzon Allah. Shaiɗaninsa ya raya masa ma cewa to ai ina ganin ma abin da ya kamata gara kawai in maganin manzon Allah. Daga wannan rana sai ya ƙudura cewa ma shi ƙoƙari zai kawai ya kashe manzon Allah, kowa ya huta. Wa wa'adi da awatihi ma'ahu fa da aba ya tahayyana al-fursa lilqa'i ala nabi sallallahu lilqada'i ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hatta asaba minhu girratan. Saboda wannan bawan Allah sai ya ci gaba da ƙoƙarin neman damar da zai samu domin ya kashe manzon Allah. Ya ta ƙoƙari ya zai dama ta zo domin ya halaka sayyidina Rasulullahi. To yana nan yana ta ƙoƙarin wannan samun dama har Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sa ya shagala da wani al'amarin, ma'ana ya ƙyale maganan manzon Allah sallallahu alaihi. Wa kadat tatimmul jarimatu shan'a'u lawla an ahada a amami Sumamata sanahu ala azmihi fi akhir lahazatin. Wato har ya kusa wato ya cimma burinsa, ma'ana wannan mummunan nufi nashi akan manzon Allah sallama. Wato bayan ya shagala ya manta da abin, to sai daga cikin ‘yan uwan mahaifinsa a amamihi, daga cikinsu sai wani ya tunasar da shi cewa fa ga wata dama ta samu akan manzon Allah. To wannan dama kuma fa najallahu nabiyahu sallama min sharrihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tserar da annabinsa sallallahu alaihi wasallama daga sharrin Sumama. Lakinna Sumamata idza kana qad kafa rasulullahi salawatullahi alaihi, idan Sumamatu, sai dai Sumamatu duk da cewa ya kame daga barin manzon Allah bai samu nasara akan shi ba, fa innahu lam yakuf an ashabihi, amma bai kame daga sahabban manzon Allah ba. Duk lokacin da ya samu dama ko ya samu wani sahabi, to sai ya yi ƙoƙarin ya cutar da shi. Haisu ja'ala ya tarabbasu bihim, yana ta ƙoƙarin wato sauraron su da bibiyar su, hatta zafara bi adadin minhum, har ya samu dama ya kama wani adadi daga cikin sahabban manzon Allah, wa qatalahum sharri qitalatin, ya musu mummunan kisa. Allah ya kiyaye. Fa ahadara annabi alaihi salatu wassalam damahu, da manzon Allah ya ji abin da Sumamatu yayi, ya kama sahabbai ya kashe su kuma kisa na wulakanci. Manzo Allah sai ce to daga yau jinin Sumamatu ya halatta, duk wanda ya samu Sumamatu kawai ya kashe shi. Wa alana zalika fi ashabi, ya bayyana haka a cikin sahabbansa. Lam yamdi ala zalika tawil waqtin, da yin wannan magana ta manzon Allah lokaci bai yi tsawo ba, hatta azama Sumamatu bin Usalin ala ada'il umarati, sai Sumamatu bin Usalin ya shiri domin tafiya umara, domin zamanin jahiliya ma suna yin umara. Kamar da aka sani addinin musulunci dama Allah ya faɗa millata abikum Ibrahim, wato hanya ce ta Annabi Ibrahim. To mutanen Makka sun tasirantu da addinin Annabi Ibrahim, sai dai saboda tsawon lokaci sai suka cakuɗa addinin da wasu abubuwa. Daga cikin abin da suka cakuɗa akwai sa gumaka a cikin Ka'aba, wanda Annabi Ibrahim bai yi wannan ba. Amma da yawa abubuwan da suke yi sun yi kama da irin abin da addinin Annabi Ibrahim yake yi. Hatta mu kanmu yanzu a matsayinmu na musulmi akwai abubuwa da yawa da muke yi wanda ko zamanin jahiliya na Ƙurayshawa su ma haka suke yi. Misali idan mutum ya mutu, a yi mashi wanka, a sa mashi likafani, a haƙa mashi kabari, a binne shi. Tun kafin zuwa manzan Allah Ƙurayshawa mushrikai haka suke wa matattunsu. To da manzan Allah ya zo bai canza wannan ba, saboda me? Yana daga cikin irin abubuwan da Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabi na salatu wassalam yayi. Dan haka Ire-iren abubuwan da Annabi Ibrahim ya yi wanda ba su iya canza shi ba, to addinin Musulunci sai ya ɗora aka ci gaba da yin shi akan haka. To naka shi ma Sumamatu sai ya shirin zai je Ka'aba ya ɗawafi, ya ainihin ya je aikin umara. Wa huwa yumanni nafsahu bi tawafi hawla al-ka'abati wa zabahi li asnamiha. Yayi niyyar zai je ya ɗawafi a Ka'aba, ya yanka dabbobi domin gumaka. Wa baina kana Sumamatu fi ba'd tariqihi. Sumamatu yana cikin tafiya a hanyar sa min al-madinati, daga Madina, nazalat bihi nazilatun lam taqalahu fi husbani, sai ga wato sahabbai sun faɗo mishi ba shiri, ba zato ba tsammani. Zalika li anna sariyatan min saraya Rasulullahi sallallahu alaihi kanat tajusu khilal ad-diyari, domin daga cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suke yawatawa, suna bi gida-gida, unguwa-unguwa, domin kariya ga Madina da kuma kariya ga manzon Allah. Suna cikin wannan tafiya suna ta bincike, khaufan min an ya ɗuraƙal Madina ta tsariƙun, saboda kada wani mutum ya faɗo wa Madina wato da mummunan nufi, aw yuridu mu'taddi sharrin bi sharrin, ko kuma yana nufin wato sharri ga mutanen Madina. Fa asarati sariyatu Sumamatu, sai wannan jama'a na manzon Allah suka kama Sumamatu bin Usal, wa hiya la ta'rifuhu, amma su wannan sahabbai ba su san shi ba. Suna jin labarin shi da irin sharrin sa, amma a fuska ba su san shi ba. Wa atad bihi ila al-madinati, suka zo da shi zuwa Madina. Wa shaddatu ila sariyatin min sawaril masjidi, suka ɗaure shi daga cikin wato ginshiƙai na masallaci, suka yi mishi mummunan ɗauri. Mantaziratan an ya kifan nabiyul karim, suna sauraron abin da manzon Allah sallama zai zo ya faɗa, bi nafsihi, da kansa, ala sha'anil asiri, a bisa sha'anin wannan mutum wanda aka kamo. Domin su sahabbai ba sa zartar da komai sai abin da annabi yayi. Da sun ga dama sun kashe shi a can, shikenan magana ta ƙare. Da kuma sun san cewa shine Sumamatu, tunda manzon Allah ya halatta jininsa, to ba za su kawo shi ba fa. Za su kashe shi ne a nan, su zo su ga manzon Allah labarin cewa ai sun kama Sumamatu kuma sun kashe shi, domin dama ya riga ya umarnin cewa jinin Sumamatu ya halatta, saboda me? Ya kashe wasu daga cikin sahabban manzon Allah kisa na wulakanci. Amma sun kama shi ba su san shi ba ne. Da haka suka kawo shi, suka ɗaure shi, suka kawo shi cikin masallaci, suna sauraron abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa. Walamma kharaja an-nabiyyu alaihi salatu wassalam ila masjidi, yayin da manzon Allah sallama ya fito daga masallaci, wa hamma bid-dukhul fihi, yayi nufin zai shiga cikin masallacin, ra'a Sumamatu marbudan fisariyatin, sai ya gano Sumamatu a ɗaure da gaske a cikin wato ginshikin masallaci. Wa qala li ashabihi, sai ya ce wa sahabbansa, tunda shi ya hango shi ba tare da Sumamatu ya gan shi ba, sai manzo Allah kira sahabbai ce: "Atadruna man akhadtum? Kun san wa kuka kamo kuwa?" Fa qalu: "La ya Rasulullah." Suka ce: "Ya manzo Allah, ba mu sani ba." Fa qal, sai annabi ce: "Hadha Sumamatu bin Usal al-Hanafi." A wannan shine Sumamatu bin Usal al-Hanafi. Fa ahsinu asarahu, sai ce ku kyautata wa kamun da kuka yi masa. Thumma raja alaihi salatu wasallam ila ahlihi, sai manzo Allah ya koma gurin iyalansa. Wa qal, sai ya ce da iyalansa, ma'ana matansa kenan: "Ijma'u ma kana indakum min ta'amin, ku tattaro abin da ke gurin ku na abinci. Ko ba a so bi ila Sumamatu bin Usal, ko aiko shi zuwa Sumamatu bin Usal. Ina fata an fahimta. Shi fa ya ce in an kama shi a kashe shi, an gane? To amma sai kuma aka kamo shi ba tare da an san kowaye ba, aka ɗaure shi. Maimakon da ya zo ya gan shi ce ko a fille masa kai. To kun san manzon Allah, wato manzon Allah sallama yana da yafiya. Sannan manzon Allah sallama baya rama sharri da sharri, duk da ya kashe sahabbansa bai kashe shi ba. Sannan manzon Allah yana amfani da fursa, ma'ana dama. Shi sa ake son a matsayinka na musulmi, duk lokacin da kaga wata dama ta same ka, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita. Kada ka zama kana tafiya kamar dabba. Manzala duk wata dama da ya samu a rayuwa sai ya yi amfani da ita. To wannan wata dama ce da ya samu wanda zai ja hankalin Sumamatu zuwa ga addinin Allah. Manzala ya ce wa matansa, duk abin da ke gurin ku na abinci ku tattara, ku kawo aje a kai wa Sumamatu. Suka tattara aka kai wa Sumamatu. Sun ma'amara binaqatihi an tuhulaba, ya ce a ɗauko wannan wato ainihin taguwarsa, ya ce a tatso nonanta.
Fil guduwi war rawahi, da safe da yamma a ringa ba Sumamatu yana shan wannan nonon. Wa an yuqaddama ilaihi labanuha, a ringa bashi nononta yana sha. Kamar yanzu ne a ce ka kama mutum, sai ka ce kullum a bashi abinci ya sha, sannan safe da yamma a ringa zuwa ana samo yogurt mai kyau ana bashi yana sha. Shine kamar wannan. Kun ga girmamawa ce. Saboda haka waqad tamma zalika kulluhu qabla an yalqahu ar-rasul salawatullahi alaihi aw yukallimahu. Wannan abin ya faru ne kafin Sumamatu ya haɗu da manzon Allah ko kafin manzon Allah ya haɗu da Sumamatu. Tunda ya hango shi, ya san kowaye, ya gaya musu, to sai ce to ga abin da za a ringa mishi. Thumma inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqbala ala Sumamatu. Sannan bayan an mishi wannan kyautatawa, sai manzon Allah ya zo gurin Sumamatu. Yuridu an yastajrijahu ila al-islam, yana san ya bijiran masa da musulunci, sannan ya bi shi bi istidraj, ma'ana ya bi shi a hankali. Domin shi manzo Allah sallama yana bin komai sannu sannu sannu, baya kawo abu dafa'atan wahidatan a ce kawai lokaci kaza, lokaci ɗaya za a yi kaza. Addinin musulunci baya haka. Shi yasa za mu ga ko a wajen shan giya ba lokaci ɗaya Allah ya ce a daina shan giya ba. Da yawa abubuwa da musulunci ya zo da su za ga bitadarruj ake yi, gradually, a hankali a hankali. Idan aka hana ka ƙaramin abu ka hannu, sai a hana ka wanda ya fi shi ka hannu, a hankali har a je kan babban. Idan a lokaci da aka ce ka bar kaza, ba lallai dan adam ya iya dainawa ba saboda sabo. To shi ma na son ya bi shi a hankali domin ya shigo musulunci. Sai manzo Allah ce ma indaka ya Sumamatu, me ke gare ka ya Sumama? Faqala indi ya Muhammadu khairun. Yace ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da yake so aka suka kira manzala da sunan shi, an gane ku, sai ce khairi ne a tare da ni. Sai ce fa in taqatul taqatul za damin, in ka kashe ni to fa ka kashe dan dangi, ma'ana ka kashe wanda idan aka kashe shi to fa jininsa ba zai zube a banza ba. Wa in tun'im tun'im ala shakirin, idan kuma ka ci gaba da ni'imta ni kana bani kulawa, to lalle ka yi wa mai godiya, ma'ana in dai kai min alkhairi to ni ko zan saka maka. Wa in kunta turidul mal fasal tu'ta minhu ma shi'ita, idan kuma kuɗi kake so ka faɗi duk abin da kake so zan baka, saboda sarki ne kuma mai kuɗi ne. Fatarakahu Rasulullahi salawatullahi alaihi yawmain, manzo Allah sallama sai ya ƙyale shi kwana biyu ala halihi, a bisa wannan halin, ana ba shi abinci, ana ba shi abin sha, ana ba shi nonon taguwa yana sha. Sama ja'ahu faqal, manzo sai ya ƙara zuwa gurin sa ya ce ma indaka ya Sumamatu, me ke gare ka? Sumamatu ya ƙara maimaita abin da ya faɗa, ya ce in ka kashe ni to ka kashe wanda jininsa ba zai tafi a banza ba, idan kuma ka bani kulawa to ka ba wa mai godiya kulawa, idan kuma kuɗi kake so fasal tu'ta minhu ma shi ita, ka tambayi duk abin da kake so za a baka. Fatarakahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallama sai ya ƙyale shi. Hatta idza kana yawmu tali, har sai da wata rana ta sake zuwa, ja'ahu ya zo masa, faqal ma indaka ya Sumama, ya ƙara ce mishi me ke gare ka ya Sumamatu? Faqala indi ma qultu laka, sai ce ina nan dai akan abin da na faɗa maka a baya. In tun'im tun'im ala shakirin, in ka ni'imta ni ka yi wa mai godiya. Wa in taqatul taqatul za damin, in ka kashe ni kuma ka kashe wanda jininsa ba zai tafi a banza ba. Wa in kunta turidul mal adaituka minhu ma tasha'u, idan kuma kuɗi kake so ka tambayi duk abin da kake so in baka. Faltafata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi, annabi sai waiwaya ya kalli sahabbansa wa qala, sai ce idlaqu adliqu Sumamata, ku kwance Sumamata ku sake shi. Fafa ku wisaqahu wa adlaqahu, daurin da kuka yi masa ku kwance shi ku tafi da shi, ku rabu da shi kawai tafiyarsa. Ku ji karamawa irin ta manzon Allah. Mutumin nan ya kashe sahabbai, ya yi abubuwa na ƙiyayya ga manzon Allah, ya nemi hanyoyin da zai bi domin ya kashe manzon Allah. Duk wata dama da zai nema ya kashe annabi sai da ya bi. Allah bai bashi nasara ba. Yau gashi ya faɗo hannun musulmi, ya faɗo hannun manzon Allah, amma manzon Allah sallama saboda wato amfani da dama da kuma ihsani da kyautatawa da kirki irin na sayyidina Rasulullahi, annabi sai ya ƙyale shi. Duk duniya ba wanda zai haka in ba manzon Allah ba. Kafa manta a Madina ne fa ba a Maka ba. Da yake cewa an kashe shi an kashe wanda za jininsa bai tafi a banza ba. A Madina fa manzon Allah ya riga ya yi ƙarfi, yana da mataimaka.
Banda taimako na Allah tabaraka wa ta'ala, wannan wani abu ne na boyayye. A'a, amma a zahirance yana da mataimaka, yana da jama'a, yayi ƙarfi. Saboda haka barazanar Sumamatu ba za ta wannan ɗin shi ba. Amma saboda kyautatawa Annabi sai ce ku sake shi kawai, ku ƙyale shi. Saboda haka sai aka sake shi. Ghadar Sumamatu masjidar Rasulullahi sallallahu alaihi, Sumamatu ya bar masallacin manzon Allah. Wa madha, ya tafi, hatta idza balaga nakhalan fi hawashil madinati qariban min al-baqi, har sai da ya tafi wajen wato wasu dabine daga cikin madinan Madina kusa da Baqi'a. Fihi ma'un, a gurin akwai ruwa. Anaka rahilatahu indahu wa tadahhara min ma'ihi fa asana duhurahu. Ya ainihin kwance taguwarsa ko abin hawansa, ya tsarki, ma'ana ya yi wanke jikinsa, ya gyara jikinsa da nan ruwan. Sun ma'ada a darajahu ilal masjidi, sannan sai sake dawowa kuma zuwa masallacin manzon Allah. An fasa shi ya tafi, an rabu da shi, ya tafi ya je ya yi wanka. Me ya kamata? Ya tafi garin su ko kuma ya tafi, dama ya fito ne umara. Amma sai ya sake dawowa wajen masallacin manzon Allah. Fama in balagahu hatta wa kafa ala mala'in minal muslimin, yana zuwa wajen jama'an musulmi, wa qala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace na shaida ba abin bautawa da gaskiya kuma sai Allah, Annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Ba wanda ya takura shi, ba wanda ya ce mishi dole. Shi yasa za ku ga da yawa mutane sun musulunta a gurin manzan Allah ne saboda kyakkyawar mu'amala da kuma kyawawan halaye na makarimul akhlaqi irin na manzan Allah. Musulunci ya samu nasara ne saboda kyawawan halaye na manzan Allah da sahabbansa. Shi yasa masu sukan musulunci da cewa addinin zubar da jini ne, ana kisa, ana waye, ba su san meye addinin musulunci ba. Domin manzan Allah salama idan ka ga an je yaƙi, to yayi ne saboda ramuwar, saboda wato an yi musu kashe-kashe, saboda haka su ma bari su kare kansu. Ina fata an fahimta. Amma addinin musulunci ya samu karbuwa ne saboda kyawawan halaye irin na manzon Allah, kamar yadda ya faru akan Usman Matu. Summa tajaha ila Rasulillahi, bayan yayi wannan a gaban sahabbai, sai kuma ya fuskanci manzon Allah wa qala, yace ya Muhammad, yace ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wallahi ma kana ala zaharil ardi wajhun abghadu ilayya min wajhika. Yace wallahi a bayan ƙasa gaba ɗaya babu wata fuska da na fiƙi irin fuskarka. Wa qad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi kulliha ilayya. Yace amma yau an wayi gari fuskarka ita ce fuska da na fi so a duk duniya, ya manzan Allah. Wa wallahi ma kana dinun abghada ilayya min dinuka. Yace babu wani addini wanda na fi ƙi irin addininka. Fa asbaha dinuka ahabba dini kullihi ilayya. Amma yau addininka ya wayi gari shine addinin da na fi so duk duniya. Wallahi ma kana baladun abghada ilayya min baladika. Yace wallahi babu wani gari wato mafi ƙi a gare ni irin garinka Madina. Fa asbaha baladuka ahabbal biladi kulliha ilayya. Amma yau garinka shine garin da na fi so a duk duniya. Summa dafa qailan laqad kuntu asabtu fi ashabika dama. Sannan sai koma ke gaya manzo Allah, ya Rasulullahi, hakika na cutar da sahabbanka, na zubar da jinin su. Faman lazi tujibuhu alayya, me kake son ka dora min? Faqala alayhi salatu wassalam, la tasriba alayka ya Sumamatu. Sai ai babu wani zargi a kanka ya Sumamatu, wannan abin da kai kayi shi ne a bisa rashin sani. Fa innal islam yajibu ma qablahu, domin shi musulunci yana yanki abin da aka aikata kafin shi. Ma'ana duk abin da mutum ya aikata kafin shiga musulunci, da zarar ya musulunta to na abin shi kenan an yafe masa shi. Ina fata an fahimta. Saboda haka wa basharahu bil khair allazi katabahu Allahu lahu bi islamihi. Manzo Allah ya mishi bishara da alkhairin da zai samu tunda ya shigo musulunci. Fambasadat asariru Sumamata, nan take Sumamatu sai ya murmushi, ya ji daɗi, ya farin ciki. Wa qala, sai ya ce wallahi la usibanna min al mushrikina adhafa ma asabtu min ashabika. Yace wallahi irin yadda na cutar da sahabbanka, to mushrikai su ma sai na ɗanɗana musu irin azabar da na ɗanɗana wa sahabbanka. Ina fata an fahimta. Ba fa manzo Allah ne ya sa shi ba, a'a, ra'ayin kansa ne. Ina fata an fahimta. Sannan ya ce wala aba'anna Nafsi wa saifi wa mamma'i fi nusratika wa nusrati dinika. Zan sanya ƙarfina da takobina da duk abubuwan da ke tare da ni a wajen taimakon addininka da kuma taimakonka. Sun maƙal, sannan sai ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, inna khailaka akhazatni wa ana uridul umrata. Sai ce mutanenka sun kama ni ne ina nufin in je in yi aikin umara a Makka. Yake gaya manzan Allah. Fama za tara an afa'ala? Sai ce to yanzu me kake ganin zan yi? Na je na yi umaran ne ko kuma a'a in koma? Kaga take ya koma sai yanda manzan Allah ya da shi. Dama shi musulunci haka yake so, biyayya. Idan aka ce kai musulmi ne, ya zama kana cikakken biyayya ga shugabanka, musamman na addini. Matakar shugaban naka na addini baya kan son zuciya, yana kan abin da addinin ya tsaye da shi akai. Faqala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce imdi li adai umratika, ka je ka ci gaba da kai aikin umarka, walakin ala shari'atillahi, sai dai ka yi abusa shari'ar Allah wa rasuli da manzansa. Wa allamahu ma yaqumu bihi min manasik, manzo Allah sai ya koya masa abin da zai yi a umararsa. Maimakon da an je gumaka ake wa yanka, ana kiran sunayensu, ana abubuwa, sai manzo Allah ya koya mashi ga yanda zaka yi fa yanzu, ba irin umara ta da ta jahiliya zaka yi ba. Maza Sumamatu ila ghayatihi hatta idza balaga batna Makkata. Sumamatu ya ci gaba da tafiyarsa har ya je cikin garin Makka. Wa qafa yujaljilu bi sautihi al-ali qailan. Sumamatu yana shiga Makka sai ringa ɗaga murya sai yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanda su a zamanin jahiliya ba haka suke yi ba. Fakana awwalan muslimin ala zahar al-ardi dakhala Makkata mulabbiyan. Shine musulmi na farko a duk duniya wanda ya fara shiga Makka yana talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik. Shine musulmin farko. Sami'at Quraishin sautar talbiyata, Qurayshawa suka ji sautin yana talbiya, fa habbat mughlabatan mad'uratan. Haba, sai suka taso a cikin fushi, suka zaburo, suna ganin waye wannan su gama da shi. Wastallatis suyufa, suka zare takubban su min agmadiha, daga cikin kube. Kowa ya zare takobi daga cikin gidanta. Wattajahat na hawa sauti, suka fuskanto gurin inda wannan sautin yake. Litabdisha bi hadha allazi iktahama alaiha arinaha, wato domin su mummunan kamu ga wanda ya zo yana musu wannan talbiya ɗin, kamar zai musu wani abu wanda yake na gatsali, na rashin kunya, ya zo garinsu kuma yana faɗa irin wannan kalmomi wanda su ba san da su ba. Walamma aqbala alqawm ala Sumamatu, suna zuwa suka ga Sumamatu ne. Rafa'a sautahu bi talbiyati, yake daga murya yana talbiya. Wa huwa yanzuru ilaihim bi kibriya'in, yana kallon su, yana ci gaba da yi, yana jin kansa da girman kai, saboda sarki ne kuma mai kuɗi ne. Fa hamma fatan min fatiyani Quraishin an yurdiyahu, sai wani saurayi daga cikin wato samarin Qurayshawa ya nufin zai harbe shi bisamin da ainihin kibiya. Fa aka zo ala dai suka ce kai yaro ne kai, bari. Wa qalu, suka ce wai haka, a ta'alamu man haza, kai ka san waye wannan kuwa? Ashe wargi guri yake samu, ya wanda aka rena akewa. Suka hana shi, suka ce innahu Sumamatu bin Usal, ce wannan fa Sumamatu bin Usal ne, malikul Yamama, sarkin Yamama. Wallahi in asabtumuhu bi su'in qada qaumuhu annal mirata, idan kuka cutar da shi da wani mummunan abu, ya ce wallahi zai yanke mana abinci, ya daina ba mu abin da za mu ci, domin dama daga can ake kawo masa abincin da za su ci. Ina fata an fahimta. Wa amatuna ju'an, za su kashe mu da yunwa. Sama a qabala alqawmu ala Sumamata, sai wannan mutane mushrikai na Madina suka zo gurin Sumamatu ba da an a'adu suyufa ila agmadiha, bayan kowa ya mai da wukarsa, takobinsa a cikin gidanta. Wa qalu, suka ce ma bika ya Sumamatu, me ya same ka ne ya Sumamatu? A sabauta wata rakta dinaka wa dina aba'ika, shin ka karkata ne ka bar addinin iyayenka, addininka? Faqala ma sabautu, sai ce ban karkata ba, walakin ni ittaba'atu khayra dinin, sai dai ni na ba addini mafi alkhairi. Yace ittaba'atu dina Muhammadin, na ba addinin Annabi Muhammadu. Sun ma dafa ya kulu, sannan ya ci gaba da cewa wa qasimu bi rabbi hadhal baiti, ina rantsuwa da ubangijin wannan daki, ma'ana Ka'aba kenan.
Innahu la yasilu ilaykum ba'da audati ila al-yamamati habbatun. Sai ce in na koma Yamama garinmu, to ƙwayar gero ko ta dawa ko ta sha'ir, an gane ko ta alkama, min qamhiha aw shay'un min khairatiha, wato ƙwayar abinci ba za ta ƙara zuwa garinku ba daga garina, hatta tattabi'u Muhammadan an akhirikum, har sai kun ba Annabi Muhammadu gaba ɗayan ku. Ita mara Sumamatu bin Usalin ala mar'an min Quraishin. Sumamatu ya umararsa a gaban Qurayshawa, suna ji suna gani, kama amarahu Rasul salawatullahi alaihi an yi atamira, kamar yadda Allah sallama ya mashi umarnin ya umara, ya koya mashi umara ta musulunci. Wazabaha taqarruban lillahi, yayyanka saboda neman kusanci ga Allah, lalil ansabi wal asnami, ba dan wannan tarkacen da kuma gumaka ba. Wa madha ila biladihi, ya koma zuwa garinsa. Fa amara qaumahu an yahbisul mirata, ya umarci mutanen garinsa gaba ɗaya su kame, kada su ƙara aika abinci an ƙureshin zuwa Ƙureshawa. Fasada ubi amrihi, suka zartar da al'amarinsa. Wastajabu lahu, suka amsa kiransa. Wa habasu khairatihim an ahli Makata, suka riƙe alkhairansu zuwa Makka. Ina fata an fahimta. Duk 'yan kasuwa da suke kai musu abinci suna siyarwa a Makka suka daina gaba ɗaya. Kun ga sun sa musu takunkumin kare tattalin arziki kenan. Ina fata an fahimta. Ba fa manzon Allah ne ya sa shi ba, shi ya sa kanshi. Domin shi manzon Allah bai taɓa sawa an yi wani abu domin a cutar da addini ba. Illa dai abin da ya faɗa wa manzon Allah shine irin yadda ya cutar da musulmi, irin yadda ya azabtar da sahabbai, to su ma zai azabtar da su, amma bai gaya wa manzon Allah ga abin da zai yi ba. Saboda haka sai shawara da kansa cewa tunda abinci daga Yamama ake kawo musu, bari ya umarnin a riƙe abincin. Akhadha al-hisaru allazi faradahu Sumamatu ala Quraishin yashtaddu shay'an fa shay'an. Wannan mataki da Sumamatu ya ɗauka na hana su abinci sai zama ya tsananta akan Qurayshawa a hankali a hankali, kullum tsanani yana ƙaruwa. Fartafa'atil as'aru wa fashal ju'a, wahala ta yaɗu a cikin Qurayshawa, wato yunwa kuma ta yaɗu a cikin su finnasi, washtaddat alaihim alkarbu, bakin ciki ya tsananta a gare su, hatta khafu ala anfusihim wa abna'ihim, kai har dai suka dinga jin tsoron ma za su iya mutuwa, ƴaƴansu ma za su iya mutuwa, min an yi halaku ju'an, za su iya mutuwa da yunwa. Inda zalika katabu ila rasulillahi, a daidai wannan lokacin su Qurayshawa mutanen Makka sai suka rubuta wasiƙa zuwa ga manya, zuwa ga shugaba, zuwa ga jagora Annabi Muhammadu. Saboda me? Sun san waye shi. Ya kuluna, suna cewa a cikin wasiƙar su, inna ahadana bika annaka tasilir rahima, alƙawarin mu da kai, kai mai sadar da zumunta ne, wata huɗu ala zalika, sannan kana kwaɗaitawa a bisa sadar da zumunta. Wa ha anta qad qad'ata arhamana, ya Rasulullahi, yanzu fa ka yanke zumuntanmu. Wata huɗu ala zalika, sannan ka kutsa akan wannan. Ina fata an fahimta. Wa ha anta qad qad'ata arhamana faqataltal aba bisayf, ya Rasulullahi, ka yanke zumunta, ka kashe iyaye da takobi, wa amattal abna bilju, sannan kuma kana so ka kashe ƙananan yara kuma da yunwa. Ma'ana a yaƙin Badar ai an kashe mutum 70 ko? To shine suke nufi, ya Rasulullahi, ka kashe manyan da takubba, yanzu kuma yara ƙanana za ka kashe su da yunwa. Wa inna Sumamata bin Usalin, sun zo gurin da suke so su ga bayyana mishi, suka ce hakika Sumamata bin Usalin kada kada an namiratana wa adarrabina, hakika ya yanke mana abinci, yana cutar da mu. Fa in ra'aita an taktuba ilaihi an yab'asa ilaina bima nahtaju ilaihi fa fa'al. Ya Rasulullah, idan kaga zaka aika mishi ya ci gaba da aiko mana da abinci muna siya, ka aika mishi. Fa kataba alaihi salatu wassalam ila Sumamatu. Kun ji manzon Allah ba, maimakon ya ce ba za a aika ba, in a ce irin mu ne, ya ce in kuna son in ce ya aika muku ku zo ku musulunta ko ya kawo musu wani sharaɗi, amma ba sharaɗi ba komai. Saboda manzo Allah duk duniya ba wanda ya kai shi tausayin halittar Allah, bai taɓa rama sharri da sharri ba. Sai rubuta wa Sumamatu ya ce ka je ka ci gaba da sakan musu abinci, dama ba shi ya sa shi ba. Ba a tsaraka ha, shikenan Sumamatu ya ci gaba. Zalla Sumamatu bin Usalim mamtadda bi hayatu wafiyan da dinihi. Sumamatu matuƙar rayuwarsa ya ci gaba da zama mai cikawa a cikin addininsa, hafizan li ahdi nabihi, mai kuma kiyayewa ga alƙawarin annabinsa. Falan malta haƙar Rasul alaihi salatu wasallam bi rafiqil ala, lokacin da manzo Allah ya wafati, wata biqal arabu yakhrujuna min dinillahi, Zurafatin, wato Larabawa suka ringa fita daga addinin Allah ƙungiya ƙungiya, suna fita daga addini, wa wahidanan, da kuma ɗaiɗaiku. Wa qama Musailamatul Kazzabu fi Bani Hanifata, Musailamatul Kazzabu a cikin Bani Hanifa ya zo, ya da'uhum ila imani bihi, yana kiransu zuwa imani da shi. Wa qafa Sumamatu fi wajhihi wa qala liqaumihi, Sumamatu tara mutanensa yake gaya musu: ya Bani Hanifata, iyyakum wa hadha al-amr al-mazlum allazi la nura fihi. Ina gaya muku, ina muku gargaɗi, babu ku ba wannan wato addini na Musailamatu wanda babu alkhairi a cikinsa, babu haske a cikinsa, duhu ne. Innahu wallahi la shaqa'un katabahu Allahu azza wa jalla ala man akhadha bihi minkum. Sai ce wallahi wannan wata shaqawa ce, wato tsiya ce wadda ba wanda zai shiga cikinta sai wanda Allah ya rubuta masa cewa bai da rabo. Wa bala'un ala man lam ya'khudh bihi, jarabawa ne kuma a bisa wanda bai karɓe shi ba. Sun maƙala, sannan sai ya ce: ya Bani Hanifata, ya ku Bani Hanifa, innahu la yajma'u nabiyani, la yajtami'u nabiyani fi waqtin wahidin. Yace masa annaba guda biyu ba sa haɗuwa a lokaci ɗaya. Wa inna Muhammadar rasulullah, haƙiƙa annabi Muhammadu manzon Allah ne, la nabiyya ba'dahu, ba annabi bayansa, wala nabiyya yushraku ma'ahu, babu kuma wani annabi da za su tarayya tare, ma'ana kowa annabi ne su haɗu su annabta tare, babu shi. Sun maƙara alaihim, sannan sai ya karanta musu Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim ghafir dhanbi wa qabil at-tawbi shadidil iqabi zid dawli la ilaha illa hu ilayhi al-masir. Ya karanta musu wannan aya. Aina kalamullahi haza min qawli Musailamata? Sai ce wannan zancen Allah ne. Ta ya za ku haɗa zancen Allah da zancen Musailamatu? Bari ku ji zancen Musailamatu. Shi cikin ayoyin da yake cewa an masa wahayi, ya ce: ya difda'u niqima ta niqin lasharabu tamna'in walal ma'a takaddirin. Wai wannan aya ce fa. Wasu abin da ke cewa, wai ya kai kwaɗo, kana ta wanka a cikin ruwa, kana ta wanka, amma ba ka hana a sha ruwan kuma ba ka ɓata ruwan. Wannan fa aya ce. Shine sai shi Sama mata ya gaya musu, ya za ku haɗa zancen Allah, Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim wafir zambi wa qabil tawbi shadidil iqabi daud la ilaha illa huwa ilayhi masir, ya za ku haɗa shi da wancan shirma? Ya ringa jan hankalinsu. Summa haza biman baqiya alal islam min qaumihi, ya ci gaba da tattaro waɗanda suka rage a cikin musulunci daga mutanensa. Wa madha yuqatilul murtaddin, ya ci gaba da yaƙin masu ridda, jihadan fi sabilillah, saboda yaƙin ɗaukaka addinin Allah, wa ila'in li kalimatihi fil ardi, da kuma wato bayyanar da kalmar Allah a bayan ƙasa. Jazallahu Sumamatu bin Usalin anil islam wal muslimina khairan. Allah ka saka wa Sumamatu da alkhairi a bisa abin da yawa musulunci da musulmi. Wa akramahu bi jannati allati wa'ida lil muttaqun. Allah ya girmama shi da abin da Allah ya yi wa masu imani alƙawari. Allah ka ba mu albarkacin su. Wannan shine tarihin Sumamatu bin Usal, Allah ya ƙara masa da sahabin manzon Allah, wanda akwai abubuwa da yawa na lura a ciki. Muna fata Allah ka ba mu ikon yin koyi da su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.